To wannan ce ta sa muke ta tattaunawa, muke neman makoma tun kafin a ma san da matsaloli sosai. Ita wannan NDC muke da alaƙa da ita. Idan ka duba cewa kusan da babban sallah shugaban wannan jam'iyya ya zo Kano ya taya Madugu murnar sallah da sauran bukunkuna. Sannan kuma kar ka manta cewa su kansu 'yan kuɗin nan, a inda wayannan jam'iyya ta NDC suka fi ƙarfi, za ga cewa su ma wannan mulki na Tinubu ya ishe su.
To, Dakta, kai makusanci ne ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A baya-bayan nan an ga yadda ya gana da shugabannin jam'iyyar NDC. Kamar kai daga ɓangaren ka, me ka sani, me za ka iya bayyanawa al'umma, don mutane suna son su san me ƙarin bayani akan wannan ganawar, har ana cewar ma da Peter Obi?
To kaga dai yanayin da aka shiga na halin haƙulayi a Najeriya, ita jam'iyyar APC a ƙarƙashin shugaban ƙasa Tinubu ta dage sai ta ga bayan adawa, saboda rashin sanin mutuncin adawa. Ita adawa tana da amfani a siyasa, domin ko da rawa za ka yi, in ba kiɗa ko kuma ba wasu 'yan rawa, ba za ka ji daɗi ba. Kuma tana gyara dimokuraɗiyya, sannan takan sa masu mulki, gwamnati mai ci ta yi daidai. To amma kaga an zo wani yanayi da ake ta amfani da wasu mutane, ake ta kai wayannan jam'iyyu na adawa ƙara kotu. Alamu suna nuna cewa so ake a yi zaɓe kawai APC ita kaɗai ce jam'iyya da aka yarda da ita, wanda kawai shi shugaban ƙasa ya zo ya ci zaɓensa, gwamnoninsa masu ci. To wannan shi muke ƙoƙari mu daƙile. Kaga dai a dambarwar ADC, yanda ga mutum ya sa hannu cewa ya yadda, amma kuma yanzu gashi an zo an tsaya masa an je kotu. Kaga yanda ake ciki, ita kanta NDC an ƙi mata rijista har sai da kotu ta bada oda. To wannan ce ta sa muke ta tattaunawa, muke neman makoma, amma kuma kar ka manta da cewa dama fa su a da jam'iyyun adawan Najeriya sun haɗu a Ibadan, an yi conference, kuma an yi yarjejeniya ta alkawari ta taimakekeniya da kuma ceton dimokuraɗiyya a Najeriya. Za ka ga PRP suna kira cewa waɗannan manya na ADC in ba hali su dawo, kuma za ka ga NDC dama da shi mai ita, ko kuma in ce national leader ɗin su Dickson, da shi ake ta wannan a faɗi a tashi. Za ka ga ya zo Kano, za ka ga ya je a wajen Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran manya. Wannan duk wani yunkuri ne ake yi, tunda duk ciwon mu ɗaya, na samu magani kuma mu yi maganin ita jam'iyya mai ci wacce muke ganin ba ta mana adalci, wato 'yan Najeriya, wato ita ce APC.
Yanzu kamar jam'iyyar ADC da shi Kwankwaso yake ciki da ku kanku gaba ɗaya, shin ba ku yadda da jagorancin tafiyar ta bane ko kuwa har aka fara zawarcin ku daga jam'iyyar NDC?
Ai idan ka duba tun kafin a ma san da matsaloli sosai, ita wannan NDC muke da alaƙa da ita. Idan ka duba cewa kusan da babban sallah shugaban wannan jam'iyya ya zo Kano ya taya Madugu murnar sallah da sauran bukunkuna. Sannan kuma kar ka manta cewa su kansu 'yan kuɗin nan, a inda wayannan jam'iyya ta NDC suka fi ƙarfi, za ga cewa su ma wannan mulki na Tinubu ya ishe su. So ba wai gamsuwa ne ba a yi da shi tsarin ADC ba, amma dai yunkuri ake ta so a yi, dukkanin wannan jam'iyyu na adawa suke so su dunkule waje ɗaya su ga yadda za su kawar da APC. Ai kaga a ita PDP barin su Makinde sun yi magana cewa ma ba za su cire ɗan takara ba, dukkanin ɗan takarar da ADC ta cire shine nasu. To duk kusan wannan shine wasu ƙuduri da ake yi na jam'iyyun adawa, wanda akwai yiwuwar su ce da abin da ADC ta cire a shine ɗan takarar su, domin a haɗa hannu da ƙarfe a yi maganin APC. To kuma haka ba zai sa a ce shikenan za mu yi haɗaka ko kuma za mu mara muku baya, amma kuma ba a haɗuwa a yi mitin ba. Shi wannan mitin dole gobe sai kaga ɗan PRP ya zo wajen Madugu, jibi sai kaga ɗan NDC ya zo wajen Madugu, kila ma kaga ɗan APP ya zo. To duk wannan yunkuri ne da ake yi domin a samu mafita ga ita wannan jam'iyya da ta addabi Najeriya, wato APC.
Kamar a ƙarshen taron ana cewar shi Peter Obi ma ya zo. Kamar akwai abin da suka cimma da shi Madugu a ƙarshen taron ko kuwa?
Ai shine na gaya maka, babban abin da muke cimma shine duk abin da ya shafi ADC ya shafi NDC. Ita NDC ɗin nan a kotu ta kwaci kanta, ba wai shugaban kasa ba ne ko aina suka yi mata rijista. To mu ma yanzu ADC a kotu muke sa rai za mu kwaci kanmu. To kaga dukkanin ciwon mu ɗaya ne. So babban abin da muka cimma shine mun yadda mu jam'iyyu ne na adawa, mun yadda kuma ba a mana adalci, sannan kuma objectives ɗin mu ƙwaya ɗaya ne, cewa ya kamata mu haɗu, mu haɗa hannayenmu, mu kawar da APC domin a samu wanzuwar Dimokuraɗiyya a Najeriya. Amma ziyarar ba tana nuna cewa ko muna tsoro ba ko ba mu gamsu da halin da ake ciki ba, tunda a taron da muka yi na Ibadan mun tura wa su alƙalan da sauran wanda suke da hannu shuni saƙo mai zafi akan tabbatar da demokuraɗiyya, kuma muna sa rai ita wannan Supreme Court ɗin za ta yi mana adalci. To amma dole sai mun ci gaba da tattaunawa. Dama ya akwai ƙungiya ta jam'iyyun adawa domin kare demokuraɗiyya. To shi yasa zaka ga ɗan wancan fati a gidan ɗan wancan, ɗan wancan fati ma a gidan wannan. Yanzu akwai PDP, kaga Makin da ya zazzo wajen jagora, ya zo Kano kuma shi ma ya je wajen sa, amma yana PDP sa, shi ma jagora yana ADN ADC sa. To haka zaka ga shi ma jagora ya je wajen Dixon, kuma Dixon ya zo wajen sa. Yanzu zaka ga su ma su Baba Ahmed su ma suna zuwa ana mu'amala. To duk wannan yunkuri ne na tabbatar da wanzuwar demokuraɗiyya a Najeriya.